Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Sheikh Sharif Sani Jambulo, Imam al-Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya fito ya yi jan hankali da nasiha zuwa ga kaf malaman addinin Musulunci da ke Najeriya da ma wajen Najeriya game da halin da al'ummar musulmi suka tsinci kansu, wanda ta kai ga malaman ɗariƙa da na Izala ba a jituwa, inda ai kowannensu yake kaiwa junansa hari da radde-radden nan da ake yi, inda wasu suke kafirta wasu, wasu kuma suke bid'antar da wasu. Inda Sheikh Sharif Sani Jambulo ya fito ya yi nasiha, ya ja hankalin duka ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren Izala, inda ya bayyana cewa ya kamata a fito a haɗa kai, a daina wannan aibata junan da ake, tunda kowane ɓangare ya yarda da la ilaha illallah kuma Muhammadu Rasulullahi. A fito kowa ya yi abin da ya fahimta, banda zage-zage, banda cin mutuncin juna, banda kafirta juna. In Allah ya yarda, yanzu ku kasance da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken bayanin da shi Sheikh Sharif Sani Jambulo ya yi a kan haka. Bayan ya yi kuma mu ɗan yi ɗan tsokaci a kan maganganunsa. Maganganunsa suna da matuƙar muhimmanci. A yi sauraro lafiya.
Wannan darajar taku ce. Amma abin da ike fin damunmu da ku malamanmu ga baki ɗaya ɓangarorin aƙidun shine kuwa, ya kuke riƙo da amanar da Allah ya baku? Ya kuke riƙo da amanar da Allah ya baku? Kun ɗora mu a wani gurbi mu mabiya, sai ku ringa tangal da mu nan, ku yi tangal da mu nan. Wannan ya zagi wannan, wannan ya aibata wannan, wannan ya faɗi sharrin wannan, wannan ya kawo aibin wannan. Bayan irin darajojin da Allah ya baku. A waccan ayar ma fa ta aka yi mu bi ku. Wa ulil amri, ku ne majibinta lamari. Amma malamin Izala ba shi da abun kushe illa malamin ɗariƙa. Malamin ɗariƙa ba shi da abun kushe illa malamin Izala. Bayan kun manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi mana me? Sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufur. Zagin musulmi fa fasikanci. Ya ƙasa kuwa ko da baki ko da harafi kafirci. Amma yau babu abin da ku malaman namu kuke ta fama da shi shine wannan ya je ya ta bincike ga faɗin da wannan ɗan wannan da isa ba da aƙidarsa ya ta bincike, sai ya san yadda zai ya ƙaryata faɗinsa, ko ya san yadda zai isa shi a bala'i. Yana murna idan ya shiga bala'i, ko na hukuma, ko bala'in mabiya, ko bala'in menene. Kun manta mu al'umma fa, mu kiwon mu Allah i baku a hannunku. Wannan abin da kuke yi shine darasin kenan da kuke koya mana mu mabiya, wanda kuma kun sani, wanda duk i cutar da wani ga abin da Allah ya faɗa. Ca'i wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Gashi dai ayar a Ahzab take. Ba a so a cutar da mumini da mumina. Manzon Allah sallallahu alaihi ce kada ku zagi zakara, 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 zakara. Me kai ka ƙoƙarin lalle sai ka tono dan uwanka ka faɗa aibinsa bayan dan uwanka ne? Al-muslimu akhul muslim. An gaya mana, ku malamai kuke gaya mana, ba da aƙida ake musulunta ba, ba da aƙida ake bin Allah ba. Ana musulunci ne da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tsakanin wanda yake ɓangaren Izala da wanda yake ɓangaren ɗariƙa, gabaki ɗayan ku malaman mu kun yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tana halatta aljanna. Haka yake a hadisi. Har manzon Allah sallama ya kare sahabi da ya kashe wanda ya ce la ilaha illallah, duk da sahabin yana cewa na kashe shi ne saboda dan ya faɗe ta ne dan ina dan gudun kan na kashe shi. Annabi ya ce ka shiga zuciyarsa, ka san abin da yake ransa. To wannan fa mai la ilaha illallah, saboda kai bakin ka kare mutuncin aqidarka, shi kake ƙoƙari ka aibata. Ka ce wa Allah mai yawmul qiyamati. Wanda yake khamsu salawati, Ɗan uwanka yana azahar, yana la'asar, yana magariba, yana isha'i, yana asuba, da irin yadda izo a cikin hadisin ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, shi kake aibatawa saboda baya aqidarka. Mai azumin watan Ramadana kwana 29 ko kuma 30, shi kake aibatawa ɗan uwanka. Wanda yake zuwa in ya sami iko yayi aikin hajji a garin ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake fitar da zakka da tsarin da annabin ka gaya maka, wanda yayi imani da Allah, yayi imani da manzannin Allah, yayi imani da mala'iku, yayi imani da littattafan Ubangiji, yayi imani da kaddara da sharran da duk irin wannan imanan nan yayi imani da su, shi kake so ka tonawa asiri, har kake murna in ka ji shi da wani aibu, har kake tsokanowa shiga bala'i. Ya zaka ce Ubangiji yawmul kiyama, wanda a karatu ka sani dai shi aibata wani fita ne daga da'ar Ubangiji, fita ne daga da'ar Ubangiji. Shi ko duk wanda ya aibata wani zai zo a kiyama muflas, wanda za a yi gwanjan aikinsa. Gashi malami ya fi hatsari, dan manzan Allah ta yi wailul liman alima summa la ya'mal, azaba ta tabbata ga wanda ya sani kuma bai aiki da shi ba. Ku duba dai inda kuke kaɗawa, ku duba inda kuke kaɗawa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora ku, haka annabi ya ce ku yi mana, haka Allah da manzan Allah ya ce ku yi mana. Kullum wanda yake aƙidan nan yana ganin wancan kafiri ne, wanda yake waccan aƙida yana ganin wannan kafiri ne. An farka mu. Ku sani masoya annabi, ku sani al'ummar manzan Allah, ku sani al'ummar manzan Allah, wallahi kuna jawo addinin baraka, kuna farka shi, kuna ja mana raini da kyau. Na me ba za ku haɗe kanku ba? Me haƙƙin musulmi akan musulmi? Haƙƙin da annabi ya faɗa guda biyar a ciki fa, a ciki da i faɗa ta har ka neme shi ka bashi nasiha. Ba abokai ba ne ku malamai, ko sai sababin duniya za ku zama malamai? Sai sababin duniya za ku zama malamai akan shari'a kuma ku hallakar da mu. Wallahi hakkinmu yana kanku. Ubangiji annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa wa kullu ra'in allazi lam yarham ra'iyatahu lam yashim ra'ihatal janna. Duk wanda aka bashi kiwo bai ji tausayin abin da aka bashi kiwo ba, annabi ya ce ba zai ji kamshin gidan aljanna ba. Mu kiwon mu aka baku ku malamai, ku ringa kula da mafahumin magana in za ku gaya mana, kuma ku dinga kula da mustawar ɗalibai, mu ɗalibai irin maganar da za ku gaya mana. Ba duk kalma za ka ɗauka ka ɗora gurin wanda ike ba zai fahimce ta ba. Ilimi wani abu ne mai tsada, Allah i baku don ku shiryar da mu. Ya kuke ɗora mu akan haka? Da me za ku fuskanci Ubangiji? Gashi dai duk mai kiwon da lam yarham ra'iyatu, baya jin tausayin wanda yake kiwon, lam yashim ra'ihatal janna, ba zai kashanshini kanshin gidan aljanna ba. Da malaman ɗariƙa da malaman izala gaba, mu kuma abin da ya cika ƙasarmu shine mabiya izala da mabiya ɗariƙa. Mu kuna ta kaɗa mu, an mai da matasa da samari mahaukata. Sai a kaɗa nan, a kaɗa nan, a kaɗa nan, a kaɗa nan, sai mutum ya da in ya ji wani hadisin na ɗan Abdullahi sai kuma ya jugum, ya ce to me yasa malaman nan suke mana haka? Idan so kuke mu shirye mana, ku fitar mana da wani hanya ta ilimi ba ta gaba ba, ku fitar mana da hanyar daidaito ba ta aibata juna ba, ku fitar mana da hanyar za mu daidaito ba inda ake ba, ba ta aka yi ba ud'u ila sabili rabbika bil hikma wa mau'izatil hasana. Mafaɗi ma cayi ifa almashi ta fa innaka maghfuru duna ishiraki billahi wal ibrari bin nasi. Duk abin da kai Allah zai ma gafara, kakka tara Allah da wani, sannan kada ka cutar da wani. Wannan cutar da addini yake, wannan cutar da addini yake. Da ka buɗe social media kullum sai ka ji wane yana ƙoƙarin ya tona asirin wane, wannan kuma yana ƙoƙarin ya faɗi sirrin wane, wannan yana har murna ake yau ga wani babban abu ya faru, sai ka can an ta dukan ma'abucin la ilaha illallah an kashe shi, can an ɗaura ma'abucin la ilaha illallah, nan na murna, nan an me. Kutuna abin da manzon Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ca'i a'udhu billahi min qaumin idza sami'u sharran adha'uhu wa idza sami'u khairan asruhu. Ca'i ni dan Abdullahi ina neman tsari da mutanen da duk sanda suka ji sharri za su watsa shi, in sun ji kuma khairan sai su shiru ba za su faɗa ba. Ba ruwana da in kyara aƙidar kowa, ni ma ta kaina nake kiran ku nake ƴan uwana masoya annabi musulmai, ƴan uwa na nimu almajirai mai hattara, malamanmu kuma su gane, su daina jefa mu a ramin da ba zai fita ba. Kai ka zo a ce a kiyama An zo an tashe ka muflasi, ana watsi da aikin da kai, kuma ku ga aikin da aka sa ku. Me ya ce muku malamai? Ta yi wata awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwani wattaqullah. Ku ji tsoron Allah. To wata awanu alal birri, ku taimaki junanku bisa bin Allah. Taimakon juna ne kan bin Allah. Ka ringa ƙoƙarin sai ka kafirta dan uwanka, ka dinga ƙoƙarin faɗar aibin dan uwanka. Wani malamin tun kana tsantar na Allah da Annabi ne, sai ka ji ya koma ba abin da ya dame shi da umarnin Allah da Annabi, a abin da ya dame shi aqidarsa ya zai ya kare ta. Ku kuma mu kuma mabiya almajirai, in ma hallaka za mu je mu hallaka, sun kaɗa mu. Man ku tuna fa, wallahi in kuka cutar da mu Allah ba zai bar ku ba. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, ayyuman rajul atahu Allahu al-ilma fakatamahu aljamahu Allahu yawm al-qiyamati bil jamin minan nari. Duk mutumin da aka bashi ilimi sannan ya ɓoye bai aiki da shi bai nusar da shi ba, za a rataya masa linzami daga linzamin wuta a jashi zuwa ciki. Ku tuna Ubangiji fa abin da ya faɗa, wala nasa'alanna allazina ursila ilaihim wala nasa'alanna al-mursalin. Lalle mu da aka aiko da manzanni sai an tuhume mu, sai kuma an tuhumi su ma manzannin bai suka su sun gama sun isar ma'asumu ne masu girma ne dukkaninsu. Amma ku malamanmu ku tuna, ku tuna da abin da kuke dora mu da kuma irin abin da za mu girba yawmul qiyamati in mun tashi gaban Ubangiji. Ai Qur'ani cha'i wal asr sai ce innal insana lafi khusr. Al insana, al insana, wala Allah ba ni almajirin ba, tayi umumi tai, ai gama kowa tai. Al insana ici lafi khusrin, ina cikin tabewa, illal ladzina amanu wa amilus salihati. Sai zo magana ku wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabari. Ina ƴan uwantakar muka batta, ina ikhwa din muka batta, kuma ina muka bar faɗin manzon Allah cha ike mana fa al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi khairul muslimi, mafi alkhairin musulmi man salima al muslimuna min lisanihi, wanda ya kuɓuta daga harshen musulmi dan uwansa bai zage shi ba, bai aibata shi ba, bai cutar da shi ba. Sai ka ji abu dan kankani ana ta yayata ana cutarwa. Ni dai barka da sallah nake muku da wannan shawarwarin. Idan mutum na da hankali to bin gwadaban Allah da manzon Allah yake yi. Idan kuma mutum cutar da kansa yake to zai tashi fi khusri. Abinda Allah ya gaya mana da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lallai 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 mu lura da shi. Kuma malaman ilimi gaba ɗaya suna lura da cewa aibata musulmi yana daga cikin kaba'ir, ina cikin manya-manyan zunubi, aibata ɗan uwa musulmi. Amma da za mu ji mu kiyaye, Allah ya mana gafara zai yi. Do Allah, do annabi, malamanmu ku haɗa kanku, ku haɗa kanku, ku haɗa kanku. Da me kuka bambanta da kuke wannan faɗa? A fa lallagowa ɗan ƙanƙanin ganye ne na bishiya ba kuka bambanta ba. A kai kuka bambanta shikenan a zaka. Kai kana zagin shehunsa, me ya maka? Yana kabari. Laifi yayi to ka ba ruwanka. Wala tazuru wazratun wuzra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kai kana zagin malamin sa, shi kuma me ya maka? Ya shuka alkhairinsa ya koma ga Allah, shi ma din dai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yara. Abin da ya shi zai gani. Kai kirawo ku haɗa kanku. Wannan nukuda da ake amfani da kun ga za ta cutar da mu, mu danne ta mu batta. Wannan abu da kuke cewa da kuma bashi zai cutar mu danne mu, ku dora mu akan hanyar gaskiya shine kawai. Amma ku daina wasa da hankalinmu har mutum ma ije ya rinda ya bar addinin saboda kace na ce ɗinku, kuma ku kuna tsammanin wai gwaninta kuke. To burge mutum kuke, ba burge Allah yake auke ba. Shi ko ifa na faɗi tabban li dalibin duniya sana ilaiha sababa la yastafiqu garaban walau li fardi sababa walau dara laka faqu mimma yarubu sababa. Ba komai ba ne a duniyar illa ruɗi ce, ba wani abu a cikinta illa ruɗi. Ya kamata mu farka, mu san haƙƙin Ubangiji a kanmu. Wallahi sai mu koma ga Allah lami lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillahi. Bayanin Sheikh Sharif Sani Jambulo kenan aka saurara, inda ya ja hankalin malaman addinin Musulunci da ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren Izala, inda ya ja hankali da cewa ya kamata a yafe wa juna, a bar irin wannan radde-radden da ake yi na ganin wannan ɓangaren yana aibata wannan ɓangaren sakamakon saɓanin fahimta. A fito dukkaninmu musulmai ne, a yi tafiya ta gaskiya wanda ya kamata, ko da tare da ganin mutuncin juna, kowa ya yi fahimtarsa, amma banda aibata wannan, banda ganin laifin wannan, a fito a bayyana wa al'umma. To alhamdulillah, maganar Sheikh Sharif Sani Jambulo da yi magana ce ta gaskiya wanda ya kamata al'ummar musulmi a fito a faɗaka da wannan maganganun da yi. Wallahi Sheikh Sharif Sani Jambulo ya yi magana ta gaskiya. To amma me yake faruwa? Me ya jawo hakan take faruwa? Kowanne yana yi wa kowanne martani. Magana ta gaskiya, abin da yake faruwa, akwai wani sashi, wani ɓangare da suke kai wa wani ɓangare hari. Wani ɓangare ana zaman zama, za ka ga wani ɓangare ya ɗauko littafin wannan ɓangaren yana nuna cewa ai shirka da kafirci ne a cikin littattafansu. Saboda haka shi zai nuna al'umma duniya su gane cewa a daina bin wannan ɓangaren saboda suna kan ɓata ne, sun ɓatar da al'umma. Saboda haka kafirai ne, shirka ce a cikin littattafansu gaba ɗaya. Magana ta gaskiya, abin da yake faruwa kenan. A baya idan gaskiya ta zo a faɗa, can baya idan za a tuna tsakanin Izala da ɗariƙa. Ƙungiyar Izala ta daɗe tana kafirta malaman ɗariƙa da 'yan ɗariƙa gaba ɗaya. Su ɗauko littattafan malaman ɗariƙa su ce shirka da kafirci ne a ciki, sannan kuma su zo suna su hau mambari suna nuna dai suna zagin su, suna kafirta su da sauransu, wanda malaman ɗariƙa gaba ɗaya a lokacin ba sa mai da raddi, shiru suke yi. To amma yanzu da ta kai ga duk maganganun da suke faɗi, mutane waɗanda ba su sani ba sun fara ɗauka fa cewa abin da su Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala suke yi gaskiya ne, sun fara ɗaukan haka. Shi yasa su kuma yanzu lokaci ya yi gaba ɗaya malaman ɗariƙa suka ga cewa to ya lokaci ya yi fa da za a fito a bayyana wa mutane abin da yake tafiya na gaskiya. Ba za a yi shiru ba su dinga kafirta mutane, gashi al'umma suna ganin kamar abin da ake faɗi gaskiya ne. To shi yasa duk abin da suka fito suka faɗa na kafirci suka ce akwai shi a cikin malaman ɗariƙa, to malaman ɗariƙa, musamman matasan malaman ɗariƙa, suke ɗauko abin da suka faɗa ɗin nan su fito su karanta wa al'umma, su karanta musu, su nuna musu gaskiya ga abin da ake nufi fa. Su wa'annan da suke ɗauko littafin malaman ɗariƙa suke karantawa suke cewa kafirci ne, fassarar gatari suka yi muku, ga ma'anar da littafin yake nufi fa, ga ma'anar da shehunnan ɗariƙa suke nufi. Fassara ce mai kyau kuma tana kan doron aya da hadisi. Amma sun ɗauko sun muku fassarar gatari, kuma kowa ya san cewa ilimin da kai ba ka da shi ba koyar da kai aka yi ba. Idan ka ɗauko littafi na ilimi za ka yi karatu a kai, to kana da buƙatar ka je ka kai wa ahalin abun ya karanta maka, ya fassara maka ma'anarsa. Ba za ka je ka ɗauko littafi kai da kanka kawai kana gani ka ji Larabci ko ka ji Hausa, ka ɗauko littafin Hausa na ilimi ko na Larabci ka zo ka ce wai za ka karanta ka gane ba. Dole za ka yi mummunar fassara. Yanzu mutumin da yake ganin yana tunƙaho ya ji Turanci, zai je ya ɗauko littafin da aka rubuta na Turanci na likitanci ya ce shi zai karanta da kansa ya gane ya fara fiɗa. Kun ga ai haka ba zai yiwu ba. Dole sai ya je makaranta, ya je garin malamin likita wanda ya san kan abin, ya karanta masa, ya nuna masa ma'anar tukun zai gane. To abin da magana ta gaskiya su 'yan Izala suke yi a cikin littattafan ɗariƙa kenan. Shi sa suka ga to lokaci ya yi su nuna. Shi ne sa bayan sun nuna mutane ga ainihin acce abin yake, kuma sai su ɗauko littattafan Su ma Wahabiyawa Salafawan su nuna musu cewa to wannan abin fa da suke faɗi a cikin littattafansu yake, ba cikin littattafan ɗariƙa ba. Sai suke zaƙulowa suna nuna duniya cewa in kafirci ne gashi nan shine shi a gashi nan a cikin littattafansu yake, ba a cikin littattafan ɗariƙa ba. To abin da yake faruwa kenan, kuma in dai abin da yake faruwa yanzu a zahiri kenan. Amma maganar da Sheikh Sharif Sani Jambulo ya faɗa gaskiya ne. Kuma magana ta gaskiya, malaman ɗariƙa da dama kamar irin su Sheikh Abul Fatahi, su Sheikh Junaidu da manya-manyan malaman ɗariƙa, ni wallahi na ji su ce suna faɗin cewa idan da za su daina su a nan Wahabiya Salafa 'yan Izala za su daina ɗaukan littattafansu suna masu fassara gatari, suna kafirta su, suna cewa akan shirka suke. To wallahi su ma a shirye suke za su zubar da kamakamunsu, su ma ba a kan ransu suke haka ba, dole ne su fito su kare kansu a cikin al'umma. Za su zubar da makamansu, 'yan ɗariƙa za su koma su dama su riƙe carbinsu su ta istighfari da la ilaha illallah da salatin annabi. To dole ce ta sa ake yi, in dai sun daina to su ma sun daina. To abin da yake faruwa kenan. To idan da a ce za a yi haƙurin a daina aibata juna, abin da baka sani ba kake zargin matsala ne a cikin littafin wane, ɗauko shi ka kawo wajen shi mai littafin, ahalin littafin, ka nuna masa wajen ya fahimtar da kai. Magana ta gaskiya wannan ita ce shari'a. To amma ba a yin haka. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.